Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 65. A wannan karan zamu tattauna game da yanda yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya ƙara sarƙaƙiya da rikitarwa. Ta yanda a halin da ake ciki yanzu musayar wuta na wakana, ba za mu ce gaba ɗaya ba, ta ɗan wani ɓangare ana samun 'yar musayar wuta tsakanin Amurka da Iran. Kamar yadda ta wani ɓangaren barazana ma take ɗan gudana, kamar da kuma ake tattauna ta wani ɓangaren. Kenan yanzu an raba yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran gida uku. Ɓangaren musayar wuta ɗaya kenan, ɓangaren barazana biyu kenan, ɓangaren tattaunawa uku kenan. Amma ta ɓangaren musayar wuta, me ke wakana a halin yanzu? Rahotanni sun fito a social media daga jiya zuwa yau cewa dokoki, me ake cewa da Hausa, dakarun kare juyin juya hali na Iran sun kai hari a wani sansanin sojin Amurka, inda suka lalata wani jirgi na Amurka. Kamar da wasu rahotanni ke cewa Iran ɗin sun harbo wani jirgi maras matuƙi na Iran na Amurka, wani jirgi maras matuƙi na Amurka wanda ƙimarsa ta kai dalar Amurka miliyan 40. Wannan ya fusata Amurka. Amurka ta kai hare-haren da ta kira da suna hare-haren kare kai a wasu sassa na cibiyoyin tsaro na Iran. Kamar da rahotannin ke cewa Iran ɗin a Amurka ɗin ta yi ikirarin kai hari akan cibiyoyi na wato jirage marasa matuƙa na Iran, kamar da ta yi ikirarin cewa ta kai hari akan makamai masu linzami na Iran da dai sauran abubuwa waɗanda wato Amurka ɗin ta yi ikirarin cewa hari ne na ainihin ɗaukar fansa ko hari ne na kare kai wanda ta kai akan Iran. Yayin da daga ɓangaren Iran, wato banda waɗannan 'yan hare-hare da suka faru, aka sami wato kakkausan martani ga Amurka game da abin da yake wakana. Ko da yake kakkausan martanin na Iran bai shafi Iran ɗin kaɗai ba, ya shafi abin da ke faruwa a Lebanon. Me yake faruwa a Lebanon? Kowa na da masaniyar cewa Isra'ila ta yi watsi da dukkan wata yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninta da Hezbollah. Ana cikin tattaunawa a Amurka tsakanin Isra'ila da Lebanon, sai gashi Netanyahu ya sa an yi ɓarin wuta a cikin Lebanon. An yi kashe-kashe, an yi abubuwa tsakanin su da Hezbollah kuwa wuta na ci gaba da ruruwa ta yaƙi. Domin ko ba da jimawa ba Hezbollah suka harba rokoki masu hatsarin gaske a kudanci na Isra'ila, a arewaci na Isra'ila. Sun harba rokoki wato akan makamai masu linzami ɗaiɗai har guda 50 a arewacin Isra'ila. Banda kuma hare-hare da suke wakana tsakanin sojojin Isra'ila da na Hezbollah, wanda rahotanni suka zo mana cewa an kashe sojojin Isra'ila da dama, musamman manyan jami'ai na soji waɗanda aka riƙa musu ɗauke ɗaiɗai, waɗanda rahotanni suka riƙa fitowa hatta a Isra'ila ana jana'izar su. Lalata motocin yaƙin su, makamancin irin abin da Hamas suka riƙa wa Isra'ila a kutse na kan tudu da suka yi a Gaza, duka Hezbollah suna ci gaba da yi musu. Ko da yake Isra'ila ta yi ikirarin cewa ta kai hari akan wata cibiyar makamai, ta kai hari akan cibiyar makamai na Hezbollah, kamar da ta yi ikirarin cewa ta kai hari akan cibiyar makamai na Hamas a Gaza. Duka waɗannan batutuwa suna nuna muku yadda yaƙin ya zo da sarƙaƙiya, ya zo da abubuwa waɗanda suke nuna cewa yaƙin ko da ana sa ran ƙarewarsa bai zama dole ya ƙare ba. Ko da yake Isra'ila da Amurka suna so su nuna yaƙin Lebanon yaƙi ne daban, bai shafi yaƙin Amurka da Isra'ila, Amurka, Isra'ila da Iran ba. To amma Iran ɗin ta hau kujerar naƙi, inda Iran ta tabbatar da cewa babu abin da zai raba Hezbollah da Iran. Yaƙin Lebanon wani ɓangare ne na yaƙi na Iran. Dole ne dukkan wata yarjejeniya, dukkan wata irin wato me za mu ce, yarjejeniya da za a cimma ta kawo ƙarshen wannan yaƙin, to fa dole ne wannan yarjejeniya ta tsagaita ta shafi Lebanon. Wannan shine abin da kakaki na ma'aikatar tsaron Iran Ismail Baka'i ya tabbatar cewa babu mai raba Lebanon da ainihin wato Iran. Dukkan wasu hare-hare da Netanyahu yake kawo a Lebanon za a ɗauke shi ne a matsayin kaiwa Iran hari da karya yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka. Kamar yadda ya tabbatar da cewa cibiyar yanke shawara ta ƙasar Iran a halin yanzu tana yin zama na musamman domin nazartar hanyoyi waɗanda suka dace waɗanda za a bi domin yin kakkausan martani game da laifukan yaƙin da Isra'ila take aikatawa a Lebanon. Wannan ya nuna cewa Iran ɗin tana gargaɗa Wato Amurka da Isra'ila na faɗa yaƙi mafi muni. A daidai lokacin da Isra'ila ke ji da jiji da kanta, take ganin ta rena Lebanon saboda raunin sojojin Lebanon, ta rena Hezbollah saboda jimawa da Hezbollah ɗin suka yi a cikin yaƙi, da raunin hanyar samun tallafin Hezbollah shine Syria, da kuma ƙarfin da wato Isra'ila ta ƙara na ƙara samun madadi daga Amurka tare da mamayar wani ɓangare na Syria bayan kifar da Basharul Assad. Ko da yake ba su samu abin da suke so 100% ba, amma dai sun lalata cibiyoyin makamai da yawa wanda Basharul Assad ya bari, sun mamaye wasu yankuna da suke ganin ko da a cewa Basharul Assad bane, za a iya amfani da waɗannan hanyoyi wajen kai madadi na makamai zuwa ga Hezbollah. Duk da haka, wato Isra'ila ɗin bata haƙura ba, tana ci gaba da kai har-hare ga Hezbollah. Ta ganimanci wannan dama, tana ganin ta sami wata dama ta shafe su daga ban ƙasa. Sai dai Iran ɗin ta yi gargaɗin yiwuwar ta yi martani mai zafi kamar da kuke gani ga Isra'ila, wanda zai ƙara cinnawa yankin wuta, mummunan yaƙi ya ɓarke zuwa yanzu. Kamar da a cikin jawaban Ismail Baka'i ya ƙara ɗora laifi kacokam akan Amurka game da kisan kiyashin da Isra'ila take yi da har-haren laifukan yaƙi da take aikatawa a kudancin Lebanon. A gefe ɗaya kuma wani rahoton yana cewa shugaban majalisar Iran Muhammad Bakir ya gargaɗi a Amurka cewa tsare jiragen Iran da ake yi a cikin teku, ta yadda Amurka ɗin ta hana jiragen Iran zirga-zirga a cikin teku, da kuma kai har-haren da Isra'ila ke yi a Lebanon, zai haifar da mummunan sakamako a wannan yankin. Wannan ya nuna cewa Iran ta fusata, ta kuma ɗauki cikakken gabara tare da lasar takobin wato faɗawa cikin wannan yaƙi da ƙarfi, matuƙar Amurka da Isra'ila suka ci gaba da yin waɗannan abubuwa. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani ga zafafan martani nan guda biyu, duka suna da alaƙa da hare-haren Isra'ila a Lebanon wanda manyan jami'an Iran suka yi. A kakaki na ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baqa'i da kuma shugaban majalisar Iran Muhammad Bakir, duka suna gargaɗi game da abin da Iran take yi a afwan, abin da ya salam, ya salam, abin da ainihin Isra'ila take yi a kudancin Lebanon na tada zaune tsaye. Wannan gargaɗin nasu duka ya zo ne a wannan lokacin bayan hare-haren da Isra'ila ɗin take kaiwa. Akwai kuma wata ɓannar, shine Benjamin Netanyahu ya fito ya lashe takobin cewa za su yi wa wato Beirut ƙawanya, za su kai miyagun hare-hare wato Beirut, za su kai hare-hare na wato ruwan bama-bamai a cikin Beirut. Wannan ya janyo jami'an Iran sun yi wannan martani ɗin. Ba shakka, kamar da kuke gani, martanin zai yi tasiri, saboda babu abin da Isra'ila take jin tsoro, ko da a ce suna ji da abin da suke ji da shi, shine Iran ta koma kai musu hari. Idan Iran ta koma kai musu hari, abin ba zai musu daɗi ba. Kamar da ita kuma Amurka wacce take marawa Isra'ila baya cikin abin da take yi, tuni Iran ta tona mata asiri, ta ɗora mata cikakken alhakin duk abin da yake faruwa, kamar da shi Ismail Baka'i ya faɗa. To hakan na nufin Iran ta ba da sako ga Amurka, za a koma kai har-hare Isra'ila, wanda koma kai har-hare Isra'ila na nufin yaƙi ya dawo sabo tsakaninta da Amurka. Sannan haka na nufin yarjejeniyar tattaunawa ta tsagaita wuta, tattaunawa yarjejeniyar tsagaita wuta ta rushe kenan, domin ba a cika alkawari ba, a kiyaye amana. To Allah muku rahama, bisa wannan mun tattauna game da marhaloli biyu: marhala ta farko marhalar kai hare-hare, marhala ta biyu marhala ta barazana. Isra'ila na barazanar kai hari Beirut, Iran na barazanar za ta yi martani mai zafi har akan Amurka idan har wato ainihin aka zartar da abin da ake ikirari za a aikata. Sai kuma marhala ta diflomasiya, ta tattaunawa. Game da tattaunawa, zuwa yanzu Donald Trump yana ta fitar da sanarwa cewa an kusa cimma matsaya, kamar da wasu rahotanni ke cewa ma Iran ɗin ta amince za ta dakatar da shirin nukiliyar ta, amma Iran ɗin ta musanta haka. Ta musanta hakan. Wasu rahotanni sun fito da zafi-zafi cewa Donald Trump ya aika da sababbin shawarwari na kawo ƙarshen yaƙin, waɗanda suke kunshe da sharuɗa masu tsauri, waɗanda tuni Iran ta yi watsi da makamantansu a baya, waɗanda sun haɗa da Iran ɗin ta miƙa tataccen uranium ɗinta ga Amurka da sauran abubuwa na barazana wanda Donald na sharuɗa wanda Donald Trump ɗin ya bazuro da su masu tsauri. Har yanzu ban samu wasu kafafen yaɗa labarai da suka yi bayanin su waɗannan sharuɗa daki-daki gabaki ɗayansu ba, amma dai akan ba da misali da wasu daga ciki da sun haɗa da batun wato miƙa uranium na Iran tatacce zuwa ga Amurka domin ta lalata shi. To Allah muku rahama, wannan tufka-tufkar da wannan sarƙaƙiyar da wannan kwan gaba kwan bayan da ake ci gaba da yi a yanzu, me kuke tunanin zai haifar a nan gaba kaɗan? Domin duk abin da ya kaga yana jujjuyawa, to akwai abin da zai faru. In ka ga mace na naƙuda, akwai abin da za ta haifa. Idan ka ga mutum yana juye-juye, akwai abin da yake shirin fitarwa daga jikinsa. Da haka yanda wannan yaƙi yake ta juye-juye, yake ta murɗa-murɗa, haƙiƙa akwai abin da yake shirin faruwa ta dalilin waɗannan abubuwa, musamman ƙarfafar barazana. Ni dai a iya tunanina, A iya abin da nake hasashe, nake hange, ko da a ce yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya gangaro, yanayinsa ya nuna cewa ya taho ƙarshe ne, kuma ko da a ce duka ɓangarorin guda biyu, da Iran ɗin da Amurka ɗin, babu wanda yake da sha'awar yaƙin ya koma. Dukan ka duba ko yana bin hanyoyin da zai nuna bai ji tsoro ba ne, amma kuma ba son komawa yaƙin yake ba. Duk da yake Amurka ta fi nuna kyamatar ta koma yaƙin da sunan cewa wai haƙuri take yi, tana so ta bi abin ne ta hanyar limana. To duk da haka, duk da fa yaƙin ya taho a yanda ya taho ana ganin zai ƙare, to akwai fargaba mai girman gaske, akwai yiwuwar yaƙin nan fa sai ya dagule sama da baya. Akwai yiwuwar wani abu sai ya faru, musamman a sabuwar shekara ta 2027. Ga dukkan alamu yaƙin zai iya ɗaukar sabon salo, za a iya jin abubuwa masu muni sama da baya. Me yasa na faɗi wannan? Ban faɗi da wannan ba da nufin mugun fata ko rashin hujja kawai da romanka. Abin da yasa na faɗi waɗannan maganganun shine rashin cimma matsaya da daidaito da aka samu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ɗaya kenan. Na biyu, barazanar da kowanne yake yi idan an yaƙin, ga shirin da yake wa yaƙin. Kaga na biyu kenan. Abu na uku, yanayin da yaƙin ya taho daga farko zuwa yanzu, har zuwa yanzu, tun daga lokacin da aka fara rikicin zuwa yanzu, kusan ka ce babu wata cikakkiyar matsaya ɗaya da aka taɓa cimma. Babu ita. Duk abin da zaka ji an ce an kusa cimma matsaya, zaka tarar kawai ƙarshe watsewa ne, amma ba wani abu da aka cimma. Ita dai Iran bata fara shirin samar da nukiliya fasa ba, samar da nukiliya ba. Amurka ita ko bata fasa cewa dole sai ta hana ta samar da nukiliya ba. Iran bata yadda ta miƙa mashigar Hormuz ba, Amurka kuma ta dage. Iran bata yadda ta lalata makamai masu linzamin ta ba, ta miƙa, Amurka kuma ta dage sai an daina samar da su ko an rage samar da su. Iran bata yadda ta miƙa uranium ba, Amurka ta dage. Ka gaya min wani abu ne aka cimma matsaya cikakke? Allahumma illa a cimma matsaya kan wasu sharuɗa 'yan ƙanana na tsagaita wuta, shine ku dakata kai mana hari, mu dakata kai muku. Da haka a lissafi na zai wahala Amurka ta iya janyewa lokaci guda ta ƙyale Iran ba tare da an yi wani gumurzu mai munin gaske wanda Amurka asara ta za ta lunku sama da ta baya ba. Ƙarshe Amurka ta janye kamar yadda ta janye daga Afghanistan bayan ta ga uwar bari. Wataƙila ma wa'adin Trump yana iya nema ya tafi a cikin wannan rikicin. Idan har kaga Trump ya canja siyasa, to ya dawo ya yi tunanin a samu sulhu, ta iya yiwuwa hakan ba tare da an yaƙi ba, hakan zai nasara ne sakamakon matsin lamba da zai samu daga cikin gida, musamman 'yan jam'iyyar wato Republican, musamman a daidai lokacin da zaɓen midterm yake karatowa, wanda wannan yaƙin zai iya bawa jam'iyyarsa matsala. 'Yan majalisu na dokoki waɗanda za su karu a cikin jam'iyyarsa za su iya raguwa, na wata jam'iyyar ya karu, wanda hakan zai ba su faɗuwa a zaɓe mai zuwa. Bisa wannan ne kaɗai nake ganin ta iya yiwuwa Amurka ta janye domin rashin samun cikakken goyon baya daga Amurka don gudun faɗuwar jam'iyyarsu. In ba haka ba kuwa, yiwuwar a gwabza shine abin da ya fi kusa, kuma gwabzawar ba mai daɗi ba ce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.